Barakatu. Mai magana sunana Saminu Sa'id na Gudu daga kamfanin Mumtaz da ke Kantin Kwari, Nigeria, a cikin Kano, Fagge Local Government.
Za mu so mu ji sunan kamfaninka da kuma irin shekarun da kamfaninka ka kai kana gabatar da shi.
To, wannan kamfani dai sunan shi Mumtaz. Kamfanin Mumtaz ya samo asali ne, kusan za mu ce mu wannan sana'a ta atamfa gado muka yi. Dukkanin wanda ya taso a cikinta a cikin gidanmu, daga yaro har manya, mun taso mun tarar da iyayenmu ne akan wannan harka, inda mu ma muka ɗau training muka soma kasuwan mu. Za mu ce tun daga nursery ma muka soma, domin lokacin da aka kama kan kasuwanci, iyayenmu sun nuna mana mu je mu zage mu yi duka abin da kowa yake yi don ya san darajar nema, ya san amfanin nema. Mun somo kasuwa ne tun muna zuwa aike mu a ba mu cefane, a ce ku koma gida, an sallame ku, an ba ku kuɗin mota, har ta kai muna iya zuwa ana aikin wata atamfa face a wurin shekarar 98, 99 zuwa 2000. Za mu zo mu yi aikin face, mu dan samu abin da muka samu, mu tafi gida da shi, za mu yi amfanin mu da shi, za mu taimaka wa wasu da shi, za mu har aka kai ga nasarar da muke ciki, alhamdulillah.
Masha Allah, shin ta aka fara wannan sana'a?
Wannan sana'a, kamar inda na gaya miki, mun soma ta ne daga nursery, domin iyayenmu a kanta suka ginu. Da ita aka ci da mu, da ita muka yi makaranta, da ita muka tufafu, da ita dukkanin wani ɗa da ya taso a cikin gidanmu ya zo ya tarar da iyayenmu ne akan wannan sana'a ta atamfa.
Alhamdulillah, kuma kamfaninka ya kai shekara nawa da kafuwa yanzu?
Kamfanin Mumtaz yana da shekaru masu dama, tun daga after 98 haka aka kirkire shi. Daga 98 ne Mumtaz ya soma, yana da branch ɗaya, har ya kai yanzu muna da branches da yawa a cikin kasuwan nan. Alhamdulillah, tsakaninmu da Allah.
Wani irin tasiri kamfanin ka ya ba al'umma?
Tasirin da kamfani ya ba al'umma, alhamdulillah, wannan kamfani ya zama sanyin idaniyar al'umma da yawa, especially kamar mu da me ake ce mana tururuwa mai jaye-jaye. Mun jawo 'yan uwa, mun jawo na waje, mun jawo wanda ma bamu sani ba a hanya. To dama ita harkar arziki, in ka fito, kamar inda Hausa suke faɗi, ɗa da dukiya ba a yi musu mugunta. To haka mu ma aka tarantance mu, haka aka ba mu tarbiyya, haka muka taso a kanta. A haka wannan kamfanin ya yaye wasu, wasu kuma suke ciki. A haka, a haka, a haka, a haka ake ta samun nasarorin da aka samu.
Kuma wani irin nasarori kuka samu tun fara wannan kamfanin?
Alhamdulillah, nasarorin da muka samu ba za su iya ba, domin a ce duk kamfanin da ya amsa sunan kamfani a yanzu muna da levels tsakanin ma'aikata da fans da ma'aikata, muna da sama da mutum 200 a wannan kamfani, wayanda kuma Allah ne gatan su. Wannan kamfanin da shi suke rayuwa, da shi suke ci, da shi suke sha. To alhamdulillah, muna wa Allah godiya da irin wannan nasarar da muka samu.
Idan aka kwatanta ku da sauran kamfanonuwa, wani irin
Alhamdulillah, wala farin mu dai gaskiya a tsarin ma kamfanin mu, mu ba ma talla, domin titles ɗin kamfanin nan mu Allah ne yake mana talla. To amma wannan abu ne na lokaci wanda wannan gidan TV ya nemi mu ɗan tattauna, kuma ka nuna godiyarka ga Allah a bisa nasarorin da ka samu. To fa amma bi ni'mat rabbika fa haddis. In ka nuna godiyarka a bisa wata ni'ima da Allah ya ma, ba zai zamto abin alfahari ba. Amma alhamdulillah, mu kamfanin mu tunda muka taso tamkar matattakala muke tafiya, kuma fatan mu Allah Ubangiji ya ta ba mu nasara, mai ta hawa kamar matattakala, mai ta gaba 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 ne har zuwa lokacin da muke lokaci zai yi.
To alhamdulillah, amma ranka ya daɗe, za mu so ka tallata wannan kamfanin naka da kuma adres ɗin kamfanin.
To wannan kamfani, kamar inda na gaya miki, mu ba ma talla. Alhamdulillah, Allah ya nema da talla. Duk inda ka faɗi Mumtaz a kasuwar Kwari, za a ce ma Mumtaz fitaccen kamfani ne, tunda muna da branches da yawa. Kuma ko daga ina ka tambayi Mumtaz a Kano, insha Allah za a kaka branches ɗinmu. Kamar wannan branches ɗin na layin Jallaba, akwai branches ɗinmu na Isiyaka Rabiu, tsohon gidan na Baba, tsohon gidan marigayi Alhaji Isiyaka Rabiu. Sannan muna da branches a gidan na Baba Badamasi. Sannan muna da branches a gidan Mudansir and Brothers. Muna da branches a gidan Nura India. Muna da ragowar branches wanda dai alhamdulillah tsakaninmu da Allah. Kamar inda kake gani gashi, muna sai da atamfa, muna sai da shadda, muna sai da dukkanin kayayyaki na kilakilai na mata, material wedding, menene, ga sunan dai different different, duk irin kayan da ya zamto na lokaci, su irin doguwar riga, su menene, ga sunan. Kai mu ba fa abin da ma ba ma cewa, domin baka ɗauko masa har bakin kanti ba da kaga irin hajojinmu.
Ba za su ƙidayu ba, alhamdulillah, tsakaninmu da Allah. Wannan kamfani abin da ya fi shahara ma a kansa kenan, domin mun kawo odan mu muna baza ta ne ga 'yan kasuwa ga baki ɗaya da ragowar kantunan mu, kowa da haka ya san mu, domin namu naku ne, naku namu ne. Haka muka ɗau kamfanin mu, da haka kuma muke nasara, alhamdulillah, tsakaninmu da Allah. Sannan kuma ina tare da ni, ina tare da ɗan uwana, ƙanina, wanda zai zo shi ma ya gabatar da ku yake. To, lambar waya ta 080 311 959 73 shine lambar wayata.
Yanzu ya gama miki nasiha a kan waya. Ce nasiha da ya miki akan waya ce kaɗai ta sa.
Yana ɗaya daga cikin mana a maganar kaya ne, komai da ruwanka ne. Don kusan kasuwa a wurin musu kwaikwayo muna kawo abin da kowa tunaninsa bai taɓa zuwa kai ba. Yayin da muka kawo shi za ga kuma kasuwa ta karɓa, an yi rubdugu kai. Tunda mu kullum cikin creating wani abu sabo muke, ba ma tsayawa. To, duk wani sabon kaya ko wani abu da za a gani, gaskiya kan in ba mu zo na farko a kasuwar nan ba, in dai ɓangaren atamfa ne, za mu zo na biyu. So muna da wannan ƙoƙarin sosai da
Yanzu ga mun
08000042. Address namu, wannan shago inda nake, muna kan layin Jallaba, tsohon bankin First Bank Test. So wannan dai layi ba ɓoyayye ba ne a cikin kasuwa.